Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce magana da wani tsohon sarki yayi. Wani tsohon sarki daga cikin sarakunan ƙasar nan ya taɓa faɗa kuma ya sake maimaitawa kwanan nan, wata gidan jarida ta hira da shi. Ina ganin ko ishi ce ta aure ko menene, wasiya yake cewa ishi idan mijinta ya mare ta tarama. An gane? Sannan shi wannan yana jingina kansa zuwa ga ilimi da addini. A ni dai ban kira suna ba, wani tsohon sarki ne. An gane? To shi wannan sarki ya ji tsoron Allah. Wannan abin da ya kamata a matsayinsa na shugaba, dan girman Allah, yadda za ta tafi gidan miji kana mata wasiya, kana uba ko
To jama'a, da farko ba zan yi magana a matsayina na ɗan siyasa ba ko a matsayina na mai ra'ayin yin siyasa ko wani abu makamancin haka. A ala ayyi halin kullum muna so duk ɗan adam ɗin da zai magana ta gaskiya ya tsaya ya tantance ta, ta kasance a doron gaskiya, ba ta shafi nan ɓangaren ba balle ta ɓata nan ɓangaren rai. A malam, ba raddi zan ma ba domin ban isa in yi ma raddi. A watakila matsayinka na ɗan adam ya sa kai wannan kuskuren, domin ba ɗan adam ɗin da ya wuce kuskure. A magana ta gaskiya, in dai Abba Kabir Yusuf shine gwamnan jihar Kano, to mai martaba Sunusi Lamido Sunusi shine sarkin jihar Kano. Saboda gwamna shi yake da iko da hurumin ɗora sarki, kuma shi ya ɗora mai martaba Sunusi Lamido Sunusi. Kawai dai ana amfani da gwamnatin tarayya da wasu abokan hamayya wanda kusan kowa ma ya san me yake faruwa tsakanin Kwankwaso da Ganduje, magana ce a fili. Wanda hakan ta ja jihar mu jihar Kano ta ƙi ta zauna lafiya, ake ta wannan dambaruwa a masarauta. To amma malam sai ka ce wai tsohon sarki, ka siyasantar da maganarka. Nasihar da kake so kai mai ba zai ɗauka ba ta wannan sigar. Yasa ban sa jan hula ba. To wani zai yi tunanin Sunusi nake karewa. Magana ce ta gaskiya, magana ce ta adalci. Sunusi shine sarkin Kano. An ibin ka kaddara ba Sunusi bane sarkin Kano. To sai dai ka ce ana da sarakuna biyu a Kano. Ka ce na ji wani sarki, na ji wani sarki a wani gari da yake da sarakuna guda biyu. To kowa ya san ba ruwanka. Amma duk wanda zai fito ya ce ma Aminu ne sarkin Kano, to yana ɓangaren Aminu. Wanda zai fito ya ce ma Sunusi ne sarkin Kano, yana ɓangaren Sunusi. Amma kuma mai hankali ya san cewar hawa ce ta federal government ta hana cewar Aminu Ado tuntuni ma a manta da zancensa a matsayinsa na wai sarkin jihar Kano. Wanda kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan rigimar da ake a jihar Kano. Amma malam, wannan title ɗin na tsohon sarki gaskiya bai kamata ka sashi akan martaba Sunusi Lamido Sunusi. Wanda mabiyansa su za su fito wanda ba su da isasshen ilimi ko tarbiyya zo su zage ka su ci mutuncin ka, sai kuma a ce 'yan Kwankwasiya ba su da tarbiyya, ba su da mutunci. Aka ce idan menene tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunyar kada tsoho ba. To irin wannan abin shi yake janyowa. Da haka muna roƙon duk wanda zai fito ya magana, musamman mutum ne mai mutunci, malami, malami an san shi akan doron tsakiya, ba ruwan shi da nan ba ruwan shi da nan. Amma wannan magana an siyasantar da ita tunda aka ce tsohon sarki. In ba za a kira shi shine sarkin ba, to a ce kawai wani sarkin. Muna ganin wannan shi yafi daidai. Allah Ubangiji ya ƙara nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon binta.